إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan yini mai albarka, rana ta Alhamis, yau 5 ga watan Zulqa'ada, hijira na 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya da 23 ga watan 4 shekara 2026 miladiya, inda muke karanta wannan littafi na Nawaya a wanda masallaci mai tarin albarka na tana Sarkin Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna. Allah muke roƙo ya mana muwafaƙa cikin abin da za mu ci gaba da karantawa. Kuma ta bari mun tsaya a darasi na, za mu tashi a darasi na 88 a wannan littafi Nawaya Musa'adatun Nas, tun daga shafi na 40, muna shafi na 41 za mu tashi, inda muka yi bayani akan niyoyi da mutum ya kamata ya kulla a cikin zuciyarsa lokacin da yake taimaka al'umma. Domin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata yana cewa innamal a'malu binniyat, ayyuka ana mutum hukunci da abin da ya kulle a zuciyarsa. Idan niyyarka kyakkyawa ce, to aiki ya karbu. In aikin gashi da kyau amma kuma niyyar mummuna, aiki ya lalace. Allah ka tsare mu, Allah kuma ka azurta mu da yi domin neman yardarsa. Lokacin da mutum zai taimaki al'umma, ya sa wa'annan abubuwa a ƙoƙon ransa. Mun karanta na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. Na farko, ka gane cewa wannan aiki ne ma'aruf wanda shari'a ta yadda a yi, kuma alheri ne. Ka san alheri kake aikatawa lokacin da ke taimaka mutum da ruwa ya sha da azumin wata Ramadana, dabino ya ci, ko bayan Ramadana ka taimaka wa bawan Allah, ko wani bai da ikon ya je wani wuri yana neman aiki, ka kama hannunsa ka kai shi a bashi aiki. Duk wannan taimako ne, kuma Allah ta'ala ne taimake kai ma. Na biyu, mun karanta cewa mafificin aiki wanda Allah ya fi so cikin ayyuka gaba ɗaya babu kamar shigar da farin ciki a zuciyar musulmi ɗan uwanka, ka faranta mai rai, ka ba shi wani abu, ko gaya mai magana kyakkyawa, ita ma sadaka ce. In ma babu kenan ba, kada ka faɗi magan magana. To sanya farin ciki a zukatan bayan Allah, wannan sadaka ce mai girma, kuma Allah ta'ala yana son haka. Dan Qur'ani ya cewa wa qulu lin nasi husna, ku gaya mutane magana kyakkyawa, kada ka saba da bakan magana. Na uku, mun karanta wato miƙa wa bayan Allah cikin ni'imar da Allah ta'ala ya maka, wannan sababi ne yake sa ni'imar ta dawwama wallahi. Duk wanda Allah ya taimake yana da dukiya yana badawa, to dukiya za ta dinga karuwa ta tabbata a gare shi, Allah ba zai ƙwace wannan ni'imar ba. Wanda yake da ilimi yana taimaka al'umma ya sanar da su, shi ma ilimin zai dinga bunƙasa. Wanda yake da wani dabara da wata sana'a yana koya bayan Allah, to Allah zai albarka cikin sana'ar nan tashi. Amma da ya fara ruwa ba, sai Allah ya ƙwace kayan dan ni'imar shi. Saboda haka mu yi abin da muke iyawa, kada mu yi ruwa da abin da Allah ya ba mu. Inda muka tsaya a wancan sati, na huɗu kenan, yana daga cikin ayyuka na alkhairi wanda zai taimaka wa bawan Allah ya mutuwa kyakkyawa. In har mutum yana aikata wannan ayyukan da muke lissafawa, ka taimaki bayan Allah, kila ya kasa biyan haya, a biya masa, bai da abinci, a taimaka masa, marayu ne, a taimake su, makocinka ne bai da shi, ba ka dinga mai dariya ba kana ya faɗa kwata, a'a, kai abin da kake iya ka taimaka masa da addu'a. Idan babu za ka yi mishi, aƙalla ka mai addu'a, in akwai hali a taimaka mishi. To wannan ayyuka na alkhairi suna sa mutum ya yi mutuwa kyakkyawa, ya zo mutuwa yana la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Bayan manzon Allah sama yana cewa man kana akiru kalamihi fi dunya la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zama ƙarshen zancensa a duniya yana faɗin la ilaha illallah ya koma zuwa ga Allah, wanda ya shiga aljanna ya gama. Shi yasa idan har ɗan adam ba lafiya, ‘yan uwa na kusa, ‘ya'ya ne, matarka ce, a ga ajali ne fa ya zo, alamomi ne na mutuwa, to a nan da la ilaha illallah har ya karɓa ya faɗa, ba a ce ya ce ba. Wasu malamai suna ganin akwai haɗari a ce ka ce la ilaha illallah, ka ce ba za ka faɗa ba, kama musunta kalmar ma, wannan ba ƙaramin fitina ba ce. Shi yasa suke cewa ka riƙa faɗa har ya faɗa. Wasu suka ce a ya halatta mana, ai kana iya cewa ma ya ce la ilaha illallah. Akwai saɓanin malamai akan wannan. Saboda haka ba ƙaramin alkhairi ba ne yau a ce mutum ya zo mutuwa yana kalmar shahada. Mutuwa ce kyakkyawa, ko ya rasu amma kuma nan goshinsa yana zufa, Ko tana goshinta na zufa in mace ce, alama ce baiwar Allah ce. Ko mutum ya rasu da marar na tuberculosis na tarin fuka, shi ma alama ce wannan cewa lallai da akwai alamar zai samu rahama Allah. Ko mace ta rasu lokacin da ta zo haihuwa, ko mutum ya ƙone, gobara ta kama, duk wayannan alamomi wajen guda 18 da ake iya ganewa wane ya yi kyakkyawar cikawa. Amma wasu abin sai da ce la hawla wala quwwata illa billah, mutum zai zo mutuwa wallahi wani sai an rufe ƙofa, in ba haka sai karya ka, yana zage zage, yana faɗan maganganu munana, saboda ya riga ya saba da ashar da zage zage da magana ta batsa, zai mutu kuma ita yake yi. Wannan alama ce ta mummunan mutuwa. Wannan wancan satin mun kawo su gaba ɗaya, alamomi na kyakkyawar cikawa da kuma munana. A gurguje saboda muhimmancin sake maimaitawa a gurguje, daga cikin alamomin nan na kyakkyawar cikawa shine yin aiki don neman yadda Allah. Baka aiki don wani ya ba maka, baka bari kuma don ana zargin ka, ana zagin ka. Wannan alama ce ta kyakkyawar cikawa idan mutum ya riƙe haka, yana abunsa don Allah. Na biyu, istiqama, tsayuwa akan gaskiya. In dai ka yarda wannan abin da kake aikatawa ya tabbata Allah ne ya ce ayi da manzansa, ci gaba da aikinka. Na uku, yawan ambaton Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk wanda ya riƙe wannan zai mutuwa kyakkyawa, namiji ne ko mace. Yawan ambaton Allah, musamman karanta alqur'ani mai girma, harafi ɗaya lada 10. In ka ce Bismillahir rahmanir rahim, harafa 19, kowanne harafi ɗaya lada 10. In ka buga lissafi goma goma nan sau 19, za ka samu nawa? Lada 190 a basmala kawai. Ina ga wanda ya karanta kuma Fatiha, ina ga wanda ya karanta sura cikakkiya, ya karanta Bakara mai ayoyi 286, ina wanda ya karanta Ali Imran mai ayoyi wajen guda 200, ina wanda ya karanta suratul Nisa'i mai aya 175, ya je Tauba, ya je kaza. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne ba. Yawan ambaton Allah, musamman kanta Alqur'ani mai girma, dan ba abin da yake shi. To wa'annan abubuwa ne na alama cewa mutum ya yi kyakkyawar cikawa. Idan ya dinga yawaita ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, yana ambaton Allah a cikin al'amuransa, to zai samu abin da ake nema, zai dace. Na huɗu daga cikin abubuwan guda bakwai, yawan tuba. Dan tuba yana kankare zunubin bawan Allah, yakan sa zuciya ta tsarkaka, ba wani mummunan abu. Na biyar, abokantaka da mutanen ƙwarai yakan sa mutum ya kyakkyawan mutuwa. Abu na shida, yawan ayyuka na alkhairi kamar yin sadaka, yin sallah cikin jama'a da taimakon al'umma, da yana sa mutum ya kyakkyawan cikawa. Na bakwai, yin addu'a da husnul khatima. Manzon Allah sama da kansa da aka yafe mai duk abin da ya aikata da wanda zai yi, amma duk da haka musamman yana addu'a, yana Allahumma ya muqallabil qulubi sabbit qalbi ala ta'at ala dinika, Allahumma ya muqallabil qulubi sabbit qalbi ala dinika. Ya Allah mai juya zukata yanda yake so, Allah ka tabbatar zuciyata akan addininka. Dan duka zukatan bayan Allah gaba ɗaya suna yatsan Allah ne a riƙe zuciyar kowa. In Allah ya juya haka sai ya kuma wani abu daban, amma in ya tsere ya sai ka mutu akan musulunci. Sai za ga wani ya zo shekara aru aru yana bautar Allah, sai bai rage minti 10 ko 15 zai koma zuwa ga Allah, ya kalma ta kafirci, ya kafirce wa Allah. Wannan ba ƙaramin asara ba ce. Wani kuma ya ta kafircin shi, ya yi kaza, ya yi kaza munana, amma ya zo mutuwa bai fi zira'i guda ba, kamu ɗaya, bai fi 'yan sakanni ko awanni ba, sai ka ji kuma ya aika na 'yan aljanna ya shiga aljanna. Allah ka azurta mu da aljanna. To wannan su ne muka karanta wancan sati, alamomi na wato cikawa kyakkyawa. Allah ka azurta mu da mutuwa kyakkyawa. Sai munana kuma a gurguje, shi ma mun karanta saboda muhimmanci da ke maimaitawa. Shine in wa'annan muka ga wa'annan alamomi su ma ga ɗan adam mutum su ma wajen guda bakwai, wa'ancan su ma kyawawa guda bakwai, kaga mutum yana da su, to sai dai ka ce la haula wala quwwata illa billah, Allah ka tsare. Amma wato mutuwa ce mummuna wanda ba a so. Na farko shine mutum ya doge akan saban Allah. Wane kaza fa sharri ne, ka bari. Cutar da makota kake ba daidai ba ne, shan giya da kake ba daidai ba ne, cin naman mutane, ka zagi wannan, ka zagi wannan, ka ci naman wane, ki ci naman wance, ki yi kaza, ki haɗa faɗa da wannan, wannan ba daidai ba ne. Zai ce zai tuba, amma ba yanzu ba, sai next year, bai shirya ba yanzu. To dogewa akan laifi, ka san laifin ne, wannan yana jawo mutum ya mummunan mutuwa. Allah ya tsare mu. To da haka mun nisanci wannan. Na biyu, mun yi bayani akan annifaq, munafici.
Munafinci babba. Addinin Allah ya samu tasgaro, mutum yana murna yana jin daɗi, ko ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan munafinci ne mai girma, kafirci ne. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ke cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafikai suna can can kasan wuta. Allah ka raba mu da munafici. Abu na uku, hubbu duniya wal gafala, tsantsan san duniya, mutum ya ji duniya kawai ya fifita. Yasa Allah ke cewa bal tu'thuna hayatad dunya, kuna fifita rayuwar duniya akan lahira. Wani wallahi ba zai iya salwantar da duniya shi ba, kuma lahirar tafi kawai. Allah ya tsare mu. To duk wanda yake da wannan zai mummunan cikawa da rafkana akan lahira. Jazakumullahu khair. Mutum ya rafkana duk abin da ya shafi lahira ba ruwan shi da shi kawai, shi kawai duniya yake nema. Mutum zai shagaltu da duniya ya ɓata zuciyarsa gaba ɗaya. Na huɗu, barin sallah. Na akwai wanda sallah ma ba dame su ba, amma fa yana ganin musulmi ne, kuma in ya rasu za a ɗauka saboda tsabar rashin adalci a kawo shi masallaci a mai sallah, kuma kai ka san ɗan uwanka baya sallah, ko ka san ɗanka bai sallah, ko ka san mahaifinka bai sallah. Wannan cin amana ne. Ai bambancin mu da wanda ba musulmi ba shine sallah. To ya za bai sallah kuma kawo shi a mai sallah? Wannan bai yi ba. To wannan yana sa mutum mummuna cika, walaƙanta sallah ma kawai kenan ba. Yana yi amma a walaƙance yake da yi ta yadda ya ga dama, bai tsaye da sallah sai dai kawai yi sallah. Na biyar, abokantaka da mugayen mutane wanda ba mutanen arziki ba, sai ga mutum ya mutu cikin su, wanda ba karin bala'i ba ne. Yasa gobe kiyama za ka ji aboki na cewa ya wailata laitani lam attakiz fulanan khalila, kai cona yana kai cansa, kai cansa da ma dai bai riƙi wani ba a matsayin aboki, sai ya riga ya batar da shi. Kuma a lahira ba zai ce zai canja ba. Abokin da ka ɗauka a duniya shine a lahira, inda kai ka zaɓo kanka da ba. Allah ka tsare mu. Don haka mummunan aboki yana sa mutum ya halaka, yana jan shi zuwa halaka. Abu na shida na kusa da ƙarshe, zalunci da cin dukiyar mutane. Yau al'amuran mutane kenan. Kana da fili, wani kawai sai je mai takardu, ai ta rigima, ya ce nashi ne. Ga su nan da yawa wasu sana'a su kenan kawai, ya ɗauki kuɗin wannan ya ci bashin wani ba zai biya ba. Allah ka tsare mu. To shi ma yana sa mutum mummunan mutuwa. Kai da maƙotanka sai cutarwa, kai da al'umma abokan kasuwancinka sai cuta. Ka bashin wannan ba za ka biya ba, ka nemi kaza ba za ka biya ba, haƙƙin jama'a ga nan a hannunka baka ba da ba. To zalunci da cin haƙƙoƙin mutane yana sa mutum mummunan cikawa. Shi yasa musulma yake cewa ku ji tsoron zalunci, lalle zalunci dufai ne gobe kiyama, duhu ne. Na ƙarshe shine jinkiri wurin tuba. Ya ce a zan tuba ba yanzu ba, sai ɗan lokaci kaɗan. Har sai mutuwa ta zo mutum ya ce Allah ka maida ni in tuba, ba zai yi ba. Ita a lahira ba a kariyo ba. A duniya ne in ka ɗan faɗi jaraba a ce ka sake, amma can ka faɗi ka faɗi kenan. Allah ka raba mu da wannan asara. To inda za mu tashi yau mu duba littafin mu, wanda abin da muka yi wancan satin ne saboda kada mu manta, saboda muhimmancin su. Shafi na 41 inda yake cewa summa astahdiru, shine darasin mu na 88 kenan. Summa astahdiru, sannan sai in halatto da wa'annan namba na biyar da na shida na bakwai. Sai in halatto da wa'annan abubuwa na biyar ɗin da ya ce annallaha, mutum ya sa a ƙoƙarin ransa lokacin da yake taimaka al'umma. Annallaha yu'amilu al-muhsin, Allah ta'ala yana da mu'amala da mai kyautatawa bil misl, yadda kai ma amma haka ka kyautata wani bawan Allah, ka agaza mishi, ka taimake shi, shi ma Allah zai taimake ka. Faman kana fi hajati akhi, duk wanda ya kasance cikin taimakon dan uwansa, cikin buƙatar dan uwansa, za ga wasu bayan Allah, Allah ya taimake su ba. Yana da ƴan uwa, duk abin da suke nema wallahi sai dai in bai da shi zai musu. Ko bai da bambancewa wannan uban mu ɗaya, wannan uwa ɗaya uba ɗaya, a'a, in dai dan uwan shi ne zai taimaka mishi, ba kawai suke ɓata zumunci ba. Saboda haka zai musu matuƙa suna cikin buƙatuwa, zai yi abin da yake iyawa. Wanda daga cikin bayan Allah yake ba da labarinsa, ya kasance ƴan uwa suna zuwa ya musu kaza, ya musu kaza, sai ya zo Allah ya yi mai jarabawa, yanzu ba kuɗin ba komai, sai jama'a suka janye kafa. Sai wasu suka zo ƴan gulma suna ce to kaga fa ƴan uwanka yanzu sun daina zuwa wurinka, me za ka ce? Ya ce a'a, ni ina ma jinjina musu ne wallahi, mutane ne masu ƙaunata, da nake da shi suna zuwa, amma yanzu suna tsoron kar su zo su sanya cikin damuwa dan ba abin da zan ba su. Kaji bayan Allah ko? Shi shaidani yana so ne ya sanya wani abu Ya dinga jin kyamar ƴan uwansa, yanzu bai da kuɗi, kowa ya guje mishi. A wani ba zai zo bane, kada ya dame ka, ka saba kana bashi, za ka tafi za ku yi sallama, ya fito ya raka kai ba ku ba zai ji daɗi ba. Ya ce ina ga shi yasa ba sa zuwa, amma ba don wani abu bane, ƴan uwana ne. To duk wanda ya kasance cikin taimaka ƴan uwa suna cikin buƙata, shi ma ya abin da yake iyawa, to Allah ta'ala zai kasance cikin buƙata, duk abin da yake nema shi ma Allah zai biya buƙatar shi. Saboda haka mu riƙa yi wallahi, kada mu dinga rowa. Shi ma wannan akwai bayanai da yawa a ƙasa. Kafin wannan akwai maganganun magabata na ƙwarai kamar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce lalle mutum zai riƙa aiki aiki na ƴan wuta, amma da ƙarshe sai ya cika da aiki gidan aljanna. Wannan nan ba ta uku kenan da muka ta huɗu muka bayani. Yake cewa abin lura a nan a koda yaushe yaya mutum ya mutu, ba wai yaya fara ba, ƙarshen ta roƙi Allah kana addu'a nan, Allahumma ya muqallabil qulubi sabbit qalbi ala dinika. Ka riƙa wannan addu'an, kada ka yaudare kanka ce ai ni mahadicin Qur'ani ne, ai na hadice sunnan manzo sama da yawa, ni kaza ne, ni kaza ne, ga ibada cikin dare. A'a, kada ka yaudare kanka wallahi. Roƙi Allah ta'ala ya sa ka gama lafiya, zuciyarka tabbata akan addini, ba sai ka zo dab da mutuwa ba ka canja ya koma wani abu daban. Kana Ibrahimu kuma yanzu ka koma Antoni, kaga an yi asara. To kada mutum ya dinga jijji da kanshi, ƙarshe ake dubawa. Yace to wannan akwai abun lura, kada mutum ya dinga ji da aikin da yake aikatawa. Abin da ake lura da shi shine ƙarshe. Abin lura a wannan magana a nan ba ta huɗu, kawo mutum ta biyar da makaranta yanzu, mutum ya dawwama akan ɗa'a ga Allah ko da abin nan kaɗan ne. Hadisi ma ya tabbata kan haka, ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar aiki a wurin Allah shine wanda aka dawwama ana yi ko mun kankanta shi. Inda za ka iya tashi duk dare kullum ka yi raka'a biyu, ya fi alkhairi yau ka yi 20, gobe sai ko bayan sati guda sannan ka zo ka sake 20. Wanda yake wannan biyun ya fi ƙarfi da wurin Allah. Ba yawan ake magana ba, ayyukum ahsanu amala, waye ya fi ku kyakkyawan aiki da dawwama akan shi, shine Allah yake so. Abu na gaba da muka fahimta a wannan namba ta huɗu, cewa yawan aikata aika na alkhairi yakan sa mutum ya mutuwa, mutuwa wanda yake kyakkyawa ba mummuna ba. Shine mutum ya nisanci zunubi, musamman ƙanana ƙanana, kana yi kana ganin ba wani abu ne, kana yi kana ganin ba wani abu ne, ka harari wannan, ka yi gulman wannan, ka yi kaza, in suka taru musiba ne. Abu na huɗu ya ce cewa ka dinga abokantaka da mutanen ƙwarai, ka nisanci mutanen banza, domin kana ce mutanen da yake ba na kirki ba, wallahi za ka yi mutuwa mummuna. Amma ka riƙe bayan Allah su ne abokananka, ana ma fatan za ka yi mutuwa kyakkyawa. Sannan ka yawaita addu'a, wani makaranta ɗazu kana Allahumma ahsin aqibatu amrina, ya Allah kyautata ƙarshen mu. Allahumma ahsin aqibatu amrina, ya Allah ka kyautata ƙarshen mu. Kenan husnul khatima, mutum ya san kyakkyawa cikawa, dole a sami imani, imani da Allah, a yi da'a, dole sai ka yi aiki. Na uku, ka tuba. Na huɗu, ka tsarkake aikinka domin neman yadda Allah. Da wanda ne ake samun kyakkyawan mutuwa. Abubuwan nan guda huɗu mu riƙe su: imani ga Allah, ya zama cewa kai musulmi na ƙwarai ne, baka mota kowa sai Allah. Na biyu kuma ka riƙa da'a ga Allah, kana tayi cikin dare kana sallah, duk abin da Allah ya ce ka yi ka yi, wanda aka ce ka bari ka bari. Biyu. Na uku, ka dinga tuba, dan dukkan masu laifi ne. Kai ka ce ai kana ganin kai ba komai bane. A'a, annabawan Allah ma suna tuba. Jibi Annabi Yunus alaihi salatu wasalam bin Matta, kuskure yayi fa, Allah bai ce ya tafi bai ban mutanensa bai tafi ba su. Allah ya mai jarabawa, bayan hau kwale-kwale abin nan ya fada cikin ruwan nan, wannan kifi ya haɗiye shi. Me ya dinga cewa a cikin abin nan cikin huda? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wallahi idan dan adam yana bashi ya mai yawa ko wata musiba, duk wani bala'i da maka yawa a rayuwa, ka shiga cikin jarabawa, kuɗi kake abin da kake juyawa sun lalace, ɗalibi ne kai, karatun an yi an yi ba a ganewa, wani bala'i ne tsakanin ki da mijinki ba zaman lafiya, kai ma da matarka ba zaman lafiya, abin da za a yi cefa ne babu. Wallahi ka jimiri wannan addu'a, Allah zai buɗa maka. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Addu'a annabin Allah Yunus bin Matta kenan. Ya riƙa yi, ya riƙa yi, gashi a cikin abin nan kifi, ga duhun teku, ga duhun dare, ga duhun cikin tekun gaba ɗaya.
Sannan ga kuma cikin cikin kifi, nan ma wani duhu ne, ya rasa yadda zai yi, bala'i ya kai bala'i, yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya haɗa abubuwan nan gaba ɗaya, tauhidi tsantsa, imani, ba wanda zai taimaka mai sai Allah. Shine la ilaha illa anta subhanaka. Nan kuma ya tsarkake Allah. Abu na biyu, ya tsarkake, bai kira wata siffa wanda ba ta Allah ba, yace subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Sai kuma ya tabbatar da shi mai laifi ne, inni kuntu min zalimin, ya Allah na kasance cikin wanda suka zalunci kawunan su. Kafin ka ce mai kawai fa najaynahu, Allah ya ce muka tsaye da shi daga wannan damuwa da bakin ciki da yake ciki. Allah ya fito da shi daga cikin wannan kifin. So daga duk bala'in da ka shiga ciki, ka riƙa yin wannan addu'o'i, za Allah zai taimake ka. Allah ba mu dacewa. To inda za mu tashi a yau shine summa astahdiru, sannan sai in halatto da niyya cewa anna Allah yu'amilu al-muhsin, shine abu na biyar. Allah yana mu'amala da mai taimakawa, yadda yayi shi ma za a mishi. Faman kana fi hajati akhi, duk wanda ya zama cikin taimakon dan uwansa, cikin buƙatar dan uwansa, yana da cikin buƙatuwa, ka yi ƙoƙari ka taimaka mishi. Kana Allah fi hajati, shi ma Allah ta'ala zai shiga cikin buƙatuwarsa, zai taimaka mishi. Ma'ana shine duk wanda ya kyautata zuwa ga jama'a, ya taimaka musu, lallai Allah ta'ala zai saka mishi da kwatankwacin irin aikin da ya shi ma. Allah sai ya taimake shi, ya biya mai duk bukatunsa. Ka kai kayi dan neman yadda Allah, ka taimaka wani bawan Allah, kada ka rena abin da ka ba da ba, 1000 ne, 2000 ne, musamman a wannan zamanin, ka miƙa wa bawan Allah, Allah yana gani, wallahi Allah zai biya ka, shi ma zai biya maka bukatun gaba ɗaya. Dalili ga Alqur'ani, Allah ta'ala ke cewa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Kaga wato sakamako na kyautatawa, babu wani sakamako sai kyautawa. In kayi mai kyau, ka ga mai kyau. Manzo ma yake cewa cikin hadisi ga ƙarshen wannan ba ta biyar, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Kuma hadisi ne, duk wanda ya kasance cikin buƙatuwar dan uwansa, in ya taya cikin buƙata zai taimaka mishi, to Allah ta'ala shi ma zai shiga cikin al'amarin shi. Hassan al-Basri yake cewa ƙarƙashin wannan namba ta biyar, Allah ya mai rahama. Hassan al-Basri tabi'i ne, ba sahabi ba ne, amma dai yayi karatu a wurin sahabbai wajen guda 40. Sahabbai ba suka musulma, ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi karatu a wurin su mutum 40. Ka san ba ƙaramin malami ba ne. Shine yake cewa ahsinu, ku kyautata ya bayan Allah, mazan ku da matan ku, yuhsinu Allahu ilaikum, shi ma Allah ta'ala zai kyauta muku. In dai ka taimaka bayan Allah, wallahi kai ma Allah zai taimake ka, sai ka zauna lafiya. Mun ba ku kissosi na bayan Allah wanda za a zo neman taimako wurin su, su taimaka. Na ba ku kissa ta Sheikh Abubakar Mahmud ko mun faɗa na wani wanda wani bawan Allah yana neman aiki, yayi amfani da tsarin na malam, Allah ya gafarta mishi. A kawo shi, a kawo shi malam ce gashi nan yana neman aiki, wannan sign din mun gaba naka ba ne malam. Yace ku bani in mai ta ƙwarai, ku bani ne in mai ta ƙwarai, tunda wacce ta banza ta ko sai ya sani ya ce a bashi aiki. Shi buƙatar shi kenan malam. Wani mushin haka muke, anya kafin da muke daga muke kuwa. Kai in ka samu kai kadda kai sai kanka, sai iyalinka, maƙocinka, ɗan uwanka na kusa baka damu da shi ba. Aina iman, ina koyi da magabata yake? Wallahi shi karatu ba wai kawai a dinga yi ba ne ba aiki da shi. Na ba ku tarihin Hassan Usman Katsina, Allah ya gafarta mai, Janar Hassan Usman Katsina. Shi ma haka aka waya, ga wani ya ce ka turo shi a bashi aiki, ya ce ni Hassan ban isa ai ƙarya da ni ba, dan wani ya ƙare zai samu aiki, ban isa ba ne ai ƙarya, in za ku bashi aiki, ku bashi aiki. Wani ma ya zo aje tura wani ya je a bashi aiki, aka ce ai babu gurbi a wurin. Ya ce in aka cire shi MD wurin za a samu wuri? Shi shugaban gaba ɗaya in baka ne za a samu wuri? Ya ce kai da an samu aiki an gama, ya haƙuri. Ka ji mazaje kenan. Eh, sai surutun banza kawai, sai surutu kawai. Mutane sun shiga gwamnati, Allah ya ba su dama, sai damar ta ƙare, mutum ya zo ya tashi hayaniya kawai, a zo a kirkice shi a masallaci, an bai ɗan gwamnati masallaci. Ita ba ko wahala aiki kenan ba. Amma ga lokacin da Allah ya bai dama yi amfani da ita, wallahi bai amfani da ita ba, kuma Allah ba ruwan shi. Gobe kiyama zai ga sakamako. Shi ne za a yi mutuwa mummuna, saboda Allah ya baka dama baka taimaka kowa ba. Kuma kowa Allah ya duba matsayin shi ne ba. Kada mu duba sama, duba sama, kai ma inda kake ɗin nan, wani zai zo neman taimako, ka yi taimako ko baka yi ba? Ku duba abin da yake faruwa fa yanzu, abin da yake damuna, wannan jab din da aka yi, ga yarinya ta to da hijabi, an tare ta, ba ta shiga ba.
Kuma akwai musulmi a wurin, shugabannin ma musulmi ne mafi yawancin su a wurin. Wannan addini aka taba, ya kamata mu tsaya tsayin daka. Ina ne wata hukuma ta ce, wani doka ta ce za a hana wani abu? Amma kowa sai ya shi yana tsoro. Ƴaƴan ma ba koya musu jajircewa ba, amma wasu daga cikin sun tsaya tsayin daka suka ce a wallahi sai sun shiga. To wannan fa dole ne sai ya san haƙƙinsa a rayuwa. Kaza haƙƙina ne, in an taka ce ba faɗa za ka yi ba, in ba yarda kuma ka kai ƙara, kuma a biya ka diyan ma ɓata ma da aka yi, sai ma ka faɗa za a biya ka. Yanzu wannan jami'in da aka hana wannan yarinyar yi ta ce tana so buƙata a bata miliyan 75 na ɓata mata rayuwa da aka yi, kuma a bata wannan jami'in ta rubuta. Amma sai mu zauna kawai. Amma ka duba shugabannin fa daɗin su Hassan Usman Katsina nan da sun faɗa kawai an ji an gama, suna cewa a yi za a yi, a bari za a bari. Amma yanzu me yasa za mu ce a yi ba za a yi ba? Mu ake gaya ma ga yanda ake so a yi, saboda kaskanci mun bar Allah, kanmu kawai muka so, duniya muka fifita, muka bar lahira. Sai Allah ya ƙyale mu da dabarar mu da wayen mu. Allah sa mu dawo, Allah ka tsare mu. To saboda haka duk wanda ya taimaka shi ma Allah zai taimaka mishi. Shi yasa Hassan al-Basri yake cewa ahsinu, ku kyautata bayan Allah, yuhsinu Allahu ilaykum, kuma Allah zai kyauta maka. In ka kawo kanka ba wanda ka taimaka ba, wallahi kanka taimaka. Da misali zan ba mu, mutum ne da ke taimakon fakirai, don mu haɗa karatun da zaman da muke rayuwa ciki. Yanzu ga wani bawan Allah cikin society mu, kowa ya san shi. Zan ba da misali, ba laifi ba ne, wasu ma sun mutu, shi yasa bana kawo rayayyu ma, wasu suka riga suka tafi. Akwai daga cikin su Alhaji Ahmad Cancangi, Allah gafarta mishi. Ka duba idan azumin Ramadan yayi, talakawa sun gane wannan bawan Allah yana raye. Kai yanzu ma sai a baka buhu 5, buhu 6, kai kare wannan a bashi 10 yana da jama'a, wannan a bashi 50, wannan bai da gida a bashi gida. Ga yana jama'a da yawa, malamai sun samu gidaje nasu na kansu, kuma gida babba 100 by 100. Idan ka gaya maka yawa ka dafa ka sai da ka gina. Sun taimaki bayan Allah iyakar taimako. To ina sauran mutane suke ne? Jima Alhaji Ibrahim ai Kano shi ma marayu da yake ɗauka, yayi kaza, yayi kaza, ya taimaka. To duka da sun tafi kenan, ba wasu kuma sai karanci ake ƙara, karanci ake ƙara. Ya taimaka al'umma ba iyaka. Shi ma ya zo makaranta gaba ɗaya ce marayu nawa ne a wannan makaranta, ko kuma wanda ba su iya biya su ma a yi lissafin su, ya biya musu na shekara guda guda, wata shekara kuma zai sake dawowa ya biya. Yanzu gashi ya kuma zuwa ga Allah, aikinsa yana ta tafiya. Wasu yaran sun yi karatu mai zurfi, sun koma ma suna karantawa, wasu sun samu aikin yi, suna ɗaukar ɗawainiyar wasu. Wannan shine rayuwa mai kyau ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da wayannan. Yace to ga mutum ne yana taimakon faƙiri ko faƙirai, in dai kana wannan to ka sa a ranka ba Allahu yaftaha lahu abwaaba rizq. In kana neman arziki ne duniya lahira, Allah zai buɗa ma ƙofa. Amma ruwa ba ta kawo arziki. Misali na biyu, shakhsun, wani mutum ne shi kuma ya qadi hajata ghaira, shi aikinsa kawai ina mabukaci ya biya mai buƙata. Kada ka rena abin da ka yi, wani kila bako ne ya zo ya kasa gane inda zai bi, don Allah a nuna mai hanya, ka ce zo nan, wani ba ce zo kai ka. Wannan ma taimako ne, kuma Allah ba zai baka haka ba. To shi ma Allah zai sauwaƙe mai al'amuransa. Duk wanda ya ƙoƙarin taimaka wani, shi ma Allah sai ya sauwaƙe mai al'amarin shi. Sai ga duk abin da ka sa gaba kawai Allah yana kawo masu sauƙi a ciki. Ƙarƙashin namba 5 ɗin nan akwai abin lura da darasi. Aljaza'u min jinsil amal, kenan sakamako yana nan, irin aikin da kai shi ne za a duba me sakamakon ka. Aikin mai kyau ne kai ma za ka samu mai kyau, mummuna ne za ka samu sakamako. Abu na biyu, duk wanda ya taimaki mutane shi ma Allah zai taimaka mishi. Mun fahimci wannan a wannan namba ta 5. Abu na gaba, shi alkhairi bai zama a banza a wurin Allah. In dai aikin alkhairi kai daidai ƙayar zarra ba zai tozarta ba. Kamar ya amal misqala zarratin khairan yara. Duk wanda ya aiki na alkhairi daidai ƙwayar zarra wanda ba iya gani sai an sa tubaran likita, in kamar wannan ka taimaka mutane, wallahi za a gan shi gobe kiyama, sai Allah ya nuna maka yanka. In na sharri ne ma shi ma haka. Shi yasa mu guji sharri. Allah ta'ala yake cewa Qur'ani, inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah bai tozarta aikin da mutum yayi kyautata aiki, Allah ba zai tozarta shi in dai kai don Allah. Wannan shine a nan ba ta 5. Mu koma nan ba ta 6 cikin littafin. Yace anna man masha ma akhi, Duk wanda ya tafi tare da ɗan uwansa, ya ɗauki ɗan uwan shi musulmi, makocinsa ne, ɗan uwan shi na jini ne. To anna man masha, duk wanda yake tafiya da ɗan uwansa fi hajatin, dan ya biya mai wata buƙatuwa, ya zo ya same shi yana buƙatar kaza, kila ɗaukan aiki ake a wurin, amma shin yayi magana ana iya ba da aiki. To duk abin da kake ka bari ka taimaka ɗan uwanka, hatta ya qadiyaha, ya tafi da ɗan uwan nan nasa har sai da ya biya mai buƙatarsa, ya qadiyaha lahu, ya biya mai wannan buƙata da yake nema. Sabata Allahu qadamai, Allah ya alƙawarin sai ya tabbatar da kafafuwansa al-sirat, akan sirati za a tsallaka, kowa sai ya wuce. Yawma tazillu aqdam, ranan da digadigai kafafuwa suke zamewa su fada daga kan wannan sirati. Ƙasan siratin kuma wuta ce ne guda bakwai ba. Akwai jahannama, akwai jahim, akwai sakara, akwai hawiya, akwai hudama, akwai lazza, akwai jahim. Wannan wutacen guda bakwai su ne Allah ya sanya a ƙarƙashin wannan gada ta sirati. Kuma shi sirati wata gada ce wanda ba wani musulmi, kowa da ka sani sai ya wuce ta wannan. Dan Allah ya gaya mai wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Babu wani kowaye duk imanin shi sai ya wuce ta kan sirati. Annabi sama yake cewa wannan siratin ba kaman inda aka ce za a wuce, kaman yanzu gashin kanka tsiko shi ga gani ya faɗin shi yake. To shi wannan siratin kaurin shi bai fi haka ba. Sannan ga kaifi, ya fi takwabi ga yawa jini na wuce, irin takwabin Indiya nan wanda ake kashe mutane in sun yi laifi a garin Madina, mutum ya kashe wani ko ya taho da ƙwaya, haka ake sare kan mutum. Ya fi wannan kaifi ba, haka za a sa shi kuma ta kai za mu wuce. Annabi sama yake cewa wani zai wuce kamar walƙiya, wul ya wuce, Allah ka samu cikin su. Wani zai zo kamar gudun doki ya wuce, wani yana rarrafe ya yanke ya wuce, wani sai ya zo tsakiya hasken ya ƙare saboda munafinci, ya wuce yana munafiki. Dan hasken da ya samu a nan duniya tare da musulmi yana zama, da ya zo tsakiya kawai sai ya wuce, sai ka ji kif ya faɗa. In yana faɗa kuma wuta ce a ƙasa. Kuma an ce kowa sai ya fita wannan. Kuma faɗinsa bai fi silin gashi ba, ga tsiri ga duhu, hasken imanin da yake haskaka ka wuce. A wannan kaɗai ba ƙaramin bala'i ba ne. To duk wanda yake taimakawa mutane bayan Allah, ya ɗauki mutum ya tafi da shi har sai ya biya mai buƙatar shi. Wani abu ne bai gane ba, hanya ce bai gane, bai kai shi har ya gane, aiki yake nema bai samu ba, shi da hanya ya je mai hanya ya samu, har sai da ya biya buƙatar su. Wannan Allah ya alƙawarin zai tabbatar da kafafuwansa gobe kiyama akan siradi, ranar da diga-digi yake zamewa. Dan mafi yawa dan za a zame shi kenan kuma ya shiga wuta, Allah tsare mu. Shi ma wannan namba akwai bayanai da yawa a ƙarshen ta. Namba na shida ya ce ma'ana abin da ake nufi, wanda yake ƙoƙari don biyan buƙatu na mutane, yusbituhu Allahu yawmal qiyama, shi ma Allah ta'ala zai tabbatar da shi gobe kiyama inda shada'id, lokacin da ake shiga tsanance tsanance mana mutum ya ga bala'in da bai taɓa gani ba. Yawma tubla sara'ir, yawma yafirru al-mar'u min akhihi, dan da dan uwa ke gudun dan uwansa, wa ummihi wa abi, ya ga uwar shi ya guje mata, yana ganin uwa duk da yake son uwa wallahi gudu zai bata. Wa sahibati wa bani, ya guje wa matar shi da yake kaunata yake santa, duk ya sa hotunan ta a falo, amma yau gobe kiyama yana gudun ta, ita ma tana gudun shi. Li kulli mar'in minhum yawma idin sha'anin yughni, kowa da yaro da babba da miji da mace da uwa da uba da 'ya'ya gaba ɗaya, kowa al'amarin shi ya ishe shi. Li kulli mar'in yawma idin sha'anin yughni, kowa sha'anin sa ya ishe shi kawai. Nafsi nafsi. Annabawan Allah ma suna cewa Allahumma sallim, Allahumma sallim. Kaga annabin Allah, annabi Yahaya, annabi Adam, annabi Yunus, kowa yana Allahumma sallim, ya Allah kuɓutar, ya Allah kuɓutar. Manzan Allah shi kadai ke cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata, shi kadai, saboda Allah ya lamince mishi mana, Allah ya yarda da shi, ya ba shi wannan yini gaba ɗaya. Jama'a zo suna neman taimako don Allah ya musu, a roƙa musu Allah don su a samu ma wannan tsayuwa ta yi wa kowanne adam ya ce a Allah ta kawo muke ma, dan Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba tun da aka halicci sammai da ƙasai. Wa zai je tunkari Allah in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? A yi gama yawon gaba ɗaya an gaji a tauri musamman ce to ya Rasulullah gashi gashi, ya ce ana ahalun biha, ni na fi dacewa da wannan yini dama. Ya tafi gaban Allah ya faɗi ya sujada a gaban al'arshi. Allah ya ce mishi qum ya Muhammad, Fa yasjudu Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya faɗi ya sujada, ya ce kum ya Muhammad, tashi ya Muhammad, yau ba ranar sujada ba ce. Aina ke sujada a duniya ta ƙare. Allah ya ce sal tu'da, tambayi Allah ya baka. Washfa'atu shafa, ya ce ka nemi ceto, Allah kuma ya baka ceton. Kowa kake so a cuta yau za a cece shi, in ba manzon Allah ba Allah ya mishi wannan. Amma yau al'umma suke cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga hukuma, ga hukuma ta musulunci ake ta musulunci, muslim muslim la yudafi'un, ba mai karewa ya hana wannan bannan. Allah ka tsare mu tsarewarka. Allah ya ce kum ya Muhammad, tashi ya Muhammad, ba ranar sujada ba ce, nan ba a sujada ba. San tuba, tambayi a baka, washfa'atu shafa, nemi ceton duk wanda ke so a cece shi, ji Allah. Allah ya cusa mai wasu sunaye wanda shi ma bai san su ba a duniya. Shi yasa muka ce sunayen Allah ba ɗari ba ɗaya ba ne, sun wuce ɗari ba ɗaya. Shi a ranar ma zai san wannan sunan ma. Ya roƙi Allah tabaraka ta'ala, Allah ya ba shi dama, ita ake ce mashi shafa'atul uzma, ceto mafi girma. Wai kowa ma ya san ina zai je, wanda dan aljanna ya san ya je aljanna, dan wuta ya je wuta, ba wai kowa ya shiga aljanna ba. Allah ka sa mu dace ya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka ba mu dacewa. Don haka mu yi taka tsantsan, mu hattara da saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, mu tuba kafin ranar da mutum zai tuba Allah ya ki amsa tuban shi. Dan da rana ta fito ta yamma, wallahi ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba. Da rai ya zo makoshi zai fita, kana ya Allah na tuba, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka mutum ya ƙoƙari ya tuba kafin al'amura sun cabe. To dalilin ma'anar shine a nan ba ta shida, duk wanda ya tafi tare da uwansa har ya biya mai bukatarsa, Allah ta'ala zai tabbatar da diga-diginsa gobe kiyama. Hadisi ne wanda ya kai matsayin hasan. Allah ta'ala sake cewa yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya. Allah ta'ala ya tabbatar da wanda suka yi imani da magana tabbatacciya gobe kiyama. Don haka mu yi abin da muke iyawa. Mutum ya zo mutuwa sai ga Allah ya tabbatar da shi, mala'iku sun mai tambaya a kabari ya iya amsawa. Dan babu fitar ta bala'i irin a tambaye ka sa amsawa. Duba a duniya ma mutum yana tutu, professor ne yana tutu, an san tutu ko? Ai ba yana faɗa ba, yana bawali ya sa ka a gaba za ka yi PhD ɗinka ko masters, kaga mutum yana zufa ana sanyi, ɗan adam ba. To mala'ika da baka gani ba shi yana tambaye ka yanzu a kabarin ka, man rabbuka? Wallahi ba hadda cewa ake ba, sai imani. Dan ka haddace baka yi imani da abin ba za ka yi amsa ba. Wannan tambaya kai ta zama fitina ba. Sahabbai na kuka akan wannan suka tuna. Allah ka tsare mu, ka ba mu ikon kada ma ai mana tambayar ma, ba mu san tambayar ba, dan tambayar ma bala'i ce, mace fitina ce. Allah ka tsare mu, tsare ka ya rabbal alamin. Saboda haka yana daga cikin dalilin da mutum zai samu tabbatuwa a mai tambaya a kabari ya amsa, ayyukan nan na ƙwarai, taimaka al'umma. Daga ciki akwai hidima ga mutane. Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara mai dashi da mahaifinsa, yake cewa la an amshi ma akhin, in tafi tare da wani ɗan uwa nawa musulmi, fi haja, in tafi da shi don in biya mai wata buƙatarsa, ya ce ahabbu ilayya, wallahi shi yafi zoyuwa a cikin zuciyata, min itikafi shahar, a ce na zauna masallacin manzon Allah ina itikafi wata guda. Don Allah ka duba sallah a masallacin Annabi, sallah ƙwaya ɗaya ladan wa ake samu? Lada 1000. Duk wanda ya sallah ƙwaya ɗaya a masallacin sama yana da lada 1000. In ku a haramin Makka ne yana da lada 100,000. Amma ya ce ya taimaki wani ɗan uwa musulmi yana buƙatar wani abu, ya je ya masa, ya bar itikafi, kai ya fi ma ya itikafi na wata guda a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi. Taimakon mutumin na ya fi wannan. Amma ba mu da fiƙihu ne. Yabi malamai za su taho a wannan daga cikin manyan manyan malaman na hadisi, Ibn Mubarak, Abdullahi ibn Mubarak ya taho zai je aikin hajji, ya ga wata baiwa Allah, ya ga yarinya ta je bola ta ɗauko nama kaza mushe. Ashe uwar za ta kai wa marayu wajen guda bakwai, ɗan uwanta sun ƙi taimaka mata, dangi, maƙota, duk kowa ƙi taimakonta. Yanzu ita a wurin tana ganin cewa to cin mushe a wannan ayat ya halatta.
Sai wanda ya shiga cikin tsanani shine aka ce ci mushi. Ya zo wuce kawai ya gani ya hana su, ya ce ya haka, ya ce a'a, ba ka hana mu ba, ba abin da za mu ci, makota sun ki taimaka ba, ƴan uwan ubansu sun ki taimaka su, dole mu ci wannan mushen. Yi musiba ba a da fa kenan ba, balle yanzu. Ya ce ai ba zai yi ba, shi fa yanzu ya taho aikin haji ne, ga dukiya, ga ilimi, ga dukiya, ka san akwai daɗi wallahi ba wanda zaka tambaya, sai dai ka ba mu kowa, ka miƙa wannan, ka miƙa wannan. To shi Allah ya bashi ga dukiya, Allah ya bashi kuma ga ilimi, dan a zamanin ba malami kamar shi Abdullahi bin Mubarak. Ya to abin da za a yi yanzu, dukiyar nan da ya ɗauko ya guzuri kuɗi mai yawa, ya ce bai wa Allah gashi na guzurin mu gaba ɗaya ku tattaro, aka ba wannan mata. Abincin da suka ɗauko shi ma aka ban mata. Ya ce haza hajjuna hadal am, ya ce wannan shine aikin hajjin wannan shekara. Wannan su ne fuqaha wanda suka fahimci musulunci ba. Amma mu aikin hajji, umra na nafila, ya je na wajibi, ya je na farilla, ya je na sunna, ya je na mustahabi, ya je makaruhi, ya je na haramai. Da ya je na gaya mutane aikin hajji na 40 yanzu. Wance ya ce a na fi ka, ni na wajen 60 yanzu. Yanzu ma har muƙabala ake akan wani na je aikin hajji, na je umra. Ga ƴan uwan shi, wani ma uwarsa tana cikin yunwa, tana sa kaya tsimmo kara ya gagu, ina tafiya aikin umra. Ina na daki a nan wuri? Ai na yana nan wurin mahaifiyarka. Shi da yake malami ne ya sani duk abin da ya ɗauko, inda aikin hajji ba na wajibi ba ne. Dama ya je, ya sake zuwa, ya sake zuwa, ya ce to guzlin shi gaba ɗaya gashi. Shi ne taimakon ba. Ya ce wannan shi ne aikin hajjin mu wannan shekarar, mun gama. Suka juya suka koma gida. Don Allah mu dinga hango irin wa'annan magabata sai suka yi rayuwa suka zauna lafiya. Shi ma Abdullahi dan Abbas yana gaya mana, wallahi ya ɗauki ɗan uwansa ya tafi da shi ya biya mai buƙatarsa, ya fi soyuwa a zuciyarsa ya yi itikafi na wata guda a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana sahabi ne fa. Misali, wani mutum ne ya tafi tare da abokinsa don ya taimaka masa a cikin mushkilarsa. Ka ɗauke shi yana da matsala, mu je. Ce wallahi bawan Allah, yau sati na biyu ko tukunya ba tsira gidana ba. Ce wallahi ban sani ba, zo mu tafi. Ya je nan kantin malam ya ce kai, ya ɗauki duk abin da kake buƙata. Ka sa akwai bayan Allah ba. Duk abin da kake buƙata ka ɗiba. Na kada abin da kai, jawo buhun masarar nan, jawo buhun geron nan, jawo buhun shinkafar nan, kawo manja, kawo man gyaɗa, duk abin da ake buƙata na ne, cika mota ya je ya ajiye mishi. Wannan Allah kaɗai sai da zai mishi wallahi. Ladin zai samu kuma sai Allah ya kuɓuta da shi duniya da lahira. Dan yayi don Allah. Shine misali, mu ma mu riga yin haka. Ko ya tafi don ya taimaka wurin biyan bashi ko neman wani aiki, bashi ake bin shi mai katutu har bai iya fitowa sallar juma'a. Mun san malaman fiqh har babi suka yi akan haka. Ko wanda ake bi bashi yana iya zuwa a biya mai, yana iya zuwa juma'a idan ya san cewa in ya fito za a tarke shi. Ko suka ce a ya zauna dan zai walakanta wani ma aka riƙe shi kenan. Kuma yanzu ka je prison ka ga abin da yake faruwa. Muna zuwa lokaci bayan lokaci, kwana biyu ba mu je ba, za a ga wani wallahi abin da ake bin shi 5,000, an kai shi shekara 6 yana cikin prison, 6 years, saboda 5,000. Yanzu ba za mu taimaka wannan bayan Allah ba, mu ji me ya kawo shi. Ba mu ce ka je ka sallamo ɓarawo ba, amma me ya kawo shi? Masu irin wannan matsala, abinci ne ya je ciwo bashi an rufe shi 10,000. Akwai bayan Allah sukan ba da kuɗin su ɗauki, a ɗauki lauya a je wurin a fito da su. Shi ma taimako ne ba, kada mu manta da su ba. Allah taimake mu. Allah yana son masu irin wannan taimaka, da je gidan yari ya taimaka, ya ba da abinci, yi kaza, yi kaza. Su ma suna buƙatar taimakon mu. To wannan aiki dalili ne samun tabbatuwa gobe kiyama. Malam Usman, dinga duba lokaci ba saura. To sai abin da muka kuma fa'idantu akan wannan namba na shida shi ma, kun ga qada'u hawa'ijin nas, wato ƙoƙarin biya wa jama'a buƙatunsu ba aiki ba ne fa ƙaramin aiki a wurin Allah, aiki ne babba, domin dalili ne na samun tsira gobe kiyama. Ranar da ke neman taimako sai gashi Allah ya taimake ka, ka taimaki al'umma a nan duniya. Al'amalul qalil, kun ga aiki dan kaɗan, qad yakunu azima inda Allah, yana iya zama abu mai girma a wurin Allah. Yanzu wani kana zaune kawai baka ruwa kofi ɗaya ka sha, ka sha, jazakumullahu khairi. Wannan kalmar addu'a ba karamar addu'a bace. Allah zai agaza maka. Ruwa da kake gani kana renawa, balle ɗauki dukiya ya baka ko ya ɗauki abinci ya baka. To za ga aiki ne ɗan ƙanƙani, amma a wurin Allah mai girma ne. Domin mace wanda yake ba ma mace mai kirki ba, karuwa ce, ɗauki ruwa ta ba kare, wannan yasa ta shiga aljanna. Wasu sai su rena wannan, a ga mai laifi ce, amma Allah ya gafarta masa saboda taimakawa kare, dabba, balle kuma ka ce kuma ɗan adam. Yasa za mu zo ɗan kadabi, hatta dabbobi sun san ana mulki. Dabba wallahi, jaki, jakin Sayyidina Umar wallahi ya fi ɗan Najeriya gata. Bari in ba ku misali, wata rana ya to zai wuce, sai ga wata mata ta lafto tubali, an san tubali ko? Irin bulan na ƙasa, an dabga jakin nan sai zufa yake mana, yana tafiya da ƙyar da ƙyar. Shi kuma dama da yake shugaba ne na Allah, yana gani cike biyo Allah tsaya, ina za ka je wannan jaki yana kayan sun maiwa? Ta ce ina ruwanka, wannan fa jaki na ne. Ya ce i naki ne, amma ni za a tambaya gobe kiyama. Ita gane fa wannan shugaba ne. Ya ce a rage ne kayan nan. Ta fara ragewa, ta fara ragewa, sai da ya ga jakin nan ya fara kaɗa jela, ya ce al'ana izhabi, yanzu ki dawo ki ɗauki kayanki. Sai ta ajiye jaki ba. Don Allah, da jakin Sayyidina Umar ɗan Najeriya ya buƙata. Kai yanzu da ɗora maka bulo 1000 na su, ka mutu mana. Wannan shine shugabanci, adalci kenan. Dibi lokacin zai je karɓi abin nan mukullin Baitul Maqdis shi kaɗai, daga shi sai bawansa sai abin hawansa. Dibi da ya raba tafiyar ba gida uku, Umar ɗan kaɗa ya hau, ga bawansa yana bin sa, ana tafiya da tafiya, aka je 1/3 na tafiya ɗin daga Madina zuwa can Baitul Maqdis. Sai ya ce to ya sauka, ya ce bawan ya hau, bawan shi ba shi ma ya hau, kai direban ka ya gaji ba, amma kana ɗura mai ashar, ka ce ifakin na ya yi fakin, ka shiga ka ci kajin ka yi ɗin ka fito, kana ya fara tafiya fara tafiya saboda tsabar ruwa ma. Wai direba ne ba mutum ba ne shi. Ka ga nan ne ba sai ya da na ne daga shiga wallahi da kai. Shi yasa wasu ba za ka daga nan suka shiga ramuka. Ya kamar yana jin bacci, za ka kashe ni kuma ya kaza, ni ba ta ishe shi, ga faɗa ga zagi, ba ɗabi'a kyakkyawa. Aka yi tafiya aka yi an ɗauki biyu bisa uku, ya ce kai ma sauka. Ya ce a bar zakin kuma daga tafiya, suna tafiya kawai shi ma ba kowa kai shi. Wallahi haka aka je har wannan gari. Yana zuwa kuma wannan masallacin na Baitul Maqdis da ake rigima Yahuda a Palestine, aka ɗauko mukullin aka miƙa mai, ba wani faɗa, saboda adalcin Sayyidina Umar. Mu ɗan yi koyi mana. Turare zai raba wai da ya rufe hancin shi ba, kada ya fara jin ƙanshin kafin musulmi su ji wanda suka je yaƙin inda za a raba musu. In suka iya fara jin ƙanshi na gani ya zalunce su. Turare zai raba ba Baitul Mal muslimin. Wai shugabanni ba su kanta wani tarihi ne, mutum ya ɗan kwatanta shi ma. Allah tsare mutum. Malam kai in lokaci ya kai bayani, ka san wannan kafin ba ƙari yake ba. Yawwa, in muka zo sai mu na ɗauka za mu shiga wani darasin ba zai yi ba. Allah sa mu dace, kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. In muka zo mu tashi nan ba na bakwai kenan ko? To saboda haka wannan aiki da muke gani kaɗan ne, wallahi na taimaka mutane sababi ne na tsira gobe kiyama. Daga ƙarshe al'amalul qalil qad yakunu aziman inda Allah. Dan aikin da ka rena sai ya zama mai girma a gaban Allah. Kai dai kai don Allah ke buƙata, kada ka nemi yaba wa mutane. Duk aikin da mutum yake yi, yayi ƙoƙari yayi don Allah in dai yana neman sakamako. Amma da ka fara mutane wasu yaba maka, ko kana neman jama'a su yarda da kai, a'a kaza kaza, to ka faɗi, komai ya lalace. Allah sa mu gama lafiya, Allah ka raba mu da riya a cikin ayyukanmu, Allah ta'ala ka sanya mu dace. Idan ba tambaya sai mu tsaya nan, sai mu tashi a darasi na 89 in Allah ta'ala ya kai mu muna da rai. Allah ta'ala ya sanya albarka cikin rayuwar mu gaba ɗaya, kowa da bukatunsa a cikin mu Allah ya sani, Allah ka biya mana. Akwai dan uwa da yake ta shari'a, muna fata Allah ta'ala ya ba ya dace cikin wannan shari'a da ake, shi ma zalunta sa aka yi. Wani ya je ya riƙe wurin ya ce nashi ne, ka san yanzu zalunci da yayi wa kenan yanzu. To Allah ta'ala ya bashi dacewa da sauran bayin Allah suke buƙata addu'a, sun aiko cewa a musu addu'a, muna fata Allah ya biya bukatunsu. Akwai babban malamin mu, Malam Musa Ratibi, za ku shi ma bai jin daɗi, amma saboda sabo da ibada ko da yaushe yana masallaci. Muna fata Allah ba Malam Musa lafiya, Allah ka ba Malam Musa Ratibi lafiya da sauran marasa lafiya mu, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Mu wanda muke ganin muna da lafiya, mu lafiya muke da, muna fata Allah ya kare mu da lafiya. Masu lafiya Allah ya kara musu. Bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya kowa da bukatun shi Allah ta'ala ka biya mana. Wannan ƙasa take tangal tangal Allah ka tsira ta, masu neman rusa ta Allah ta'ala ka nuna da su. Wasu ke da mummunan hadafi a next election, Suna ganin za su yi wasu abubuwa, za su yi kaza, al'umma su wahala. Ya Allah, duk wanda yake da mummunan niyya akan al'ummar Najeriya, Allah kada ka bashi wannan mulki. Ya Allah, kada ka bashi wannan mulki. Ya Allah, duk wanda yake neman takura al'umma bayan Allah, Allah kada ka bashi wannan mulki. Allah, wanda yake da niyya kyakkyawa a zuciya, kai ne mafi sani, Allah ka bashi wannan mulki. Allah ta'ala, ba za mu iya ba, ba mu da dabara, ba mu da wayo, ba mu da wani ƙarfi sai gare ka, ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Allah mun tuba, Allah ka bi tuban mu. Ba tambaya bai addu'a ko? To Allah ta'ala ka yafe mana. Kowa da amin, Allah kowa da bukatunsa Allah ka biya mana. Akwai yan uwa suka tara, an samu 10,800 ko? Akwai yan uwa masu neman lada. To alhamdulillah, Allah saka wani ba satin da ya wuce shi ma ya tura 10,000, ya yi wa kanshi ba, kuma ya taimaki kanshi. Domin bayan Allah ake taimakawa. Wani ga hinan a asibiti a jiya dan ba dan kuɗin baya dama. Ɗauka ka wannan a bashi 5,000, amma ka yadda suke addu'a mutane suna jin daɗi dan abin da kuke tarawa. Sau da haka kuma dinga bincikawa cikin ɗaliban makaranta, musamman suke zuwa makaratu nan. A kowane karatu ake, ba wai sai wannan karatu ba. In dai ɗalibi ne yana zuwa makarantar nan, aka ga bai da lafiya, a dinga bincika ina yake. Dan abin da ake da shi a so su a kai mishi. Kada mu yi shiru dan ba kowa za mu iya ganewa ba. Muna fata wanda suka ba da wannan shawara Allah ya san su ma, Allah biya bukatun su. Duk abin da kai maka kanka wallahi sai Allah ta'ala ya maka sakayya. Kuma gashi abin ya tafi asusun ana taimaka mutane. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Kowa da bukatun alkhairi a cikin mu Allah ya sani. Zaman da muke Allah ka san abin da ke damu. Allah ka biya mana. Ƴaƴayen mu Allah ka yi musu albarka. Allah ka ba su alqur'ani mai girma. Allah ka ba su ikon aiki da duk abin da Allah yake da manzansa. Mu ma Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Wannan ƙasa ta mu Allah ka agaza mana. Wannan zaɓe da yake zuwa Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ba mu mutane na kirki. Mu kuma talakawa Allah ba mu ikon gyara ayyukan mu. Kurakuran mu Allah ka ba mu ikon gyarawa. Su ma shugabannin Allah ka tusa musu tausayi a cikin zukatansu, ka tusa musu adalci a cikin zukatansu. Allah ta'ala ka taimake mu a wannan ƙasa ta mu gaba ɗaya. Wannan masallaci Allah ƙara mana albarka, wannan jami'a. Babban malamin ba shi gaba, Allah ta'ala gafarta mishi. Allah ta'ala ka taimaki malaman suke taimaka mana kantar da mu a wannan wuri mai albarka da sauran wurare gaba ɗaya. Allah ta'ala ka musu agaji, ka tsare mana su tsare ya rabbal alamin. Wayannan mutane suka shigo mana ƙasa, Yahuda da Nasara, Allah ka mana maganin su. Allahumma alayka bil yahudi wa ikhwanahum wan nasara wa ansarahum wa shi'ina wa ashiya'ahum. Allahumma khudhhum akhadha aziz muqtadir. Allahumma khudhhum akhadha aziz muqtadir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اجعلها رخاء سخاء وسائر بلاد المؤمنين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر في كل مكان يا رب العالمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.